Wanda Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, ya karantar da mu wani hadisi daga Ali bin Abi Talib, wanda da shi ne ake ƙarya ko? Ana faɗin an zalunci Ali, Ali bai son Abubakar, bai son Umar, Umar bai son Ali, Abubakar bai son Ali. To Ali da kanshi yake cewa khairu hazihi umma, mafi alkhairin wannan al'ummar, ba'ada nabiyiha, bayan annabinta, ya ce Abubakarin wa Umaru radiyallahu anhuma. Yace su ne Abubakar da Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Kun ga Ali da kanshi yake cewa khairu hazihi umma ba'da nabiyiha Abubakarin wa Umaru radiyallahu anhuma. Ashe kenan Ali yana ƙin Abubakar, Ali yana ƙin Umar. Kun ga wanda yake baka labarin cewa akwai ƙiyayya tsakanin su, akwai ƙuruciya mai girma cikin lamari ne ko? Domin ku bai aiki da nassin Alƙur'ani ba, sa'an nan bai yi amfani da ingantaccen hadisai ba. Ba mamaki hadisai maudu'ai da munkarai da makamantansu su ne yake ɗaukowa ya aiki da su. Sai kuma hadisai waɗanda yake jujjuya ma'anarsu, domin wani lokaci akan ɗauki hadisi ingantacce a mai kanikanci a juya ma'anar shi ya nufi wani abu wanda ba shi ne ainihin manufar shi ba. Fama in dai za a fassara dukkanin hadisi Annabi bisa ga fassara ta gari, to wallahi za ka samu cewa sahabbai, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin Alkur'ani, ruhama ubainahum ne, masu tausan juna ne, masu ƙaunar juna ne, masu yi ma juna fatan alkhairi ne. Imamu Zahabi yake cewa haza mutawatirun an Ali radiyallahu an, ya ce wannan magana ta cewa Abubakar shine mafifici sannan Umar cikin al'ummar Annabi, ya ce magana ce wadda ta zo mutawatira daga Ali bin Abi Talib, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ya ce fala ana Allahu rafida ma ajhalahu, ya ce Allah dai ya la'anci rafida, ya ce me ya mayar da su jahilai, me ya batar da su suka kasa gane gaskiya ga ta ƙarara cikin littafin Allah da kuma hadisai ingantacci ga sunan cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafai na hadisi? Me ya jahiltar da su? Me yasa suka zama jahilai, suka zaɓi zaman jahilci, alhalin ga shiriya ga haske cikin littafin Allah? Haka ma Umar Al-Faruq, bayan Abubakar malamai sun ijima'i cewa sai Umar a gurin daraja, kamar da muka ambata ko, wanda Ali ya sake ambata irin wannan. Ɗaya daga cikin malaman musulunci ya ce wata rana an ɗauka gawan Umar bisa karaga, sai na ji wani na cewa Allah dai ya yi ma Umar rahama. Ya ce ko da na duba sai na ga Ali ne. Ali na ta yabo yana faɗin ai mafi alkhairi wa ga al'umma shine Abubakar, daga Abubakar sa'an nan Umar. Haka yake ta yi. Don haka dukkanin maganganun da aka kaito daga Ali game da Abubakar da Umar, wallahi kalmomi ne na yabo, kalmomi ne na jinjinawa, kalmomi ne na girmamawa. Allah Maɗaukakin sarki ya yadda da su ga baki ɗayansu. Umar Alfaruk yake cewa Abubakar sayyiduna, mu sahabbai mun tabbata Abubakar shine shugabanmu, wa khairuna, kuma shine mafi alkhairinmu, wa ahabbuna ila nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine mafi soyuwarmu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya fi son Abubakar bisa gare mu ga baki ɗaya. Wannan shine hadisi na 3656 a cikin Aljami na Imamu Tirmizi. Don haka ne ma wani lokaci Umar yake cewa lawadittu anni sha'aratun fi sadri Abi Bakr. Ya ce wallahi na yi gurin a ce ni ƙwayar gashi ne ƙwara ɗaya ga ƙirjin Abubakar a Siddiƙul Akbar. Ina ma a ce ni gashi ne ƙwara ɗaya wanda yake liƙe ga ƙirjin Abubakar a Siddiƙul Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wannan, yan uwa musulmi, yana nuna mana cewa lalle Abubakar As-Siddiq huwa sayyidu sahaba. Sa'annan baya gare shi sai Umar ko? Wanda duk ya faɗi aka sayan haka a cikin wannan al'ummar, to ka tuhumci shi. Yana da wahala in mai rabo ne, yana da wahala In mutumin kirki ne. Haka ma wanda ka je yana zagin Abubakar da Umar, cikin masu cewa Allah ka la'anci al'awwal shine Abubakar, wasani shine Umar ko? So ire-iren waɗannan ka tabbatar da cewa sun halaka, kuma kai rantsuwa da Allah ba su son annabi. Wallahi duk mai son annabi sai ya so Abubakar, sa'an nan kuma sai ya so Umar, sa'an nan sai ya so sauran sahabban annabi. Duk wanda ka je na ambato wani sharri yana jingina shi ga ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tuhumci imanin shi, yana da wuya in muminin kirki ne. Idan ka lalaba ka duba, in ma dai bai kasance rafidi ba, to yana iya kasancewa nasibi, domin su nawasib ƙungiya ce waɗanda su kuma sun ce su kishiya ce ga Shi'a. Su ba su son Ahlul Baiti kwata-kwata, ba su son Ahlul Baiti, ba su ƙaunar Ahlul Baiti. Don shi na su farin ciki suke yi ga lokacin kashe Husaini ko? Musamman wata al'ada da na gani kwana-kwanan nan ga mutanenmu, wadda babu shakka ba al'ada ce ta sunna ba, al'ada ce ta nawasi. Ran 9 ga wata ne ko na Muharram, za ka ga yara an sai musu tsuntsaye kamar tantabarin ne da kuma kaji da makamantansu, suna yankawa suna gasa naman su ma kamar yadda iyayen suke yi ga layya ko? To layya tana da nassi na sunna na ainihin hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita. Amma wannan al'adar babu shakka al'ada ce ta nawasi. Ya ‘yan uwa musulmi, ya kamata a yi dubi, a jojin malamai a yi tambaya. Allah ya azurce mu cikin biranenmu da malamai ga sunan manya-manya masana. Mu je mu bincike su, mu je mu tambaye su, shin menene hukunci wannan al'adar? Wallahi in dai malaman sunna ne na gari za su faɗa maka su ce wannan mummunan al'ada ce, al'ada ce ta nawasib, al'ada ce wadda aka ƙirƙiro, wadda tushenta yana komawa zuwa ga waɗanda ba su son iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Shi'a bai son sahabbai, iyalan annabi yake iddia'in yana so ko? Su kuma nawasib ba su son iyalan annabi, suna iddia'in cewa sahabbai suke so. Shi kuma Ahlus sunna ya ce a'a, ina son sahabbai, sa'an nan ina son Ahlul Baiti, duka nawa ne. To dan dai kana cikin Ahlus sunna, to sai ka aje wacce al'adar, ba al'adan kirki bace.